Mikayil Faye, Mikayil Faye, Mikayil Faye, me yake faruwa ne da wannan shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa da kowa yake sa wa rai cewa zai hayo babban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne? Ɗan wasan ɗan ƙasar Senegal, kamar yadda kuka sani, an sa rai cewa zai yi wani kataɓus a Barcelona. Sai gashi labarai na riskan mu cewa Barcelona ta shirya raba gari da wannan ɗan wasa shahararre. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda rahoto ya rawaito cewa za su sai da ɗan wasan nan ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto ne akan euro miliyan 15 domin ya je can ya ci gaba da buga wasa, domin ya samu gogewa, ya zama shahararre kamar yadda duniya take sa rai. Akan wannan gwadabe ake ci gaba da tafiya da wannan ɗan wasan. To sai dai wani abu da mutane suke tunani kuma suke ganin ba zai faru ba shine tashin ɗan wasan, amma kuma zai faru, domin ko Barcelona tana so ta tashi ɗan wasan ne domin ta anshi wannan miliyan 15 ɗin, sannan kuma ta sa wani sirri a cikin kwantaraginsa na cewar dole idan ya ta tashi neman shi ya dawo. Sannan kuma za ta haɗa da Vitor, ta haɗa shi, shi ma Vitor ya tafi can amma a matsayin aro. Barcelona tana ƙoƙarin haka dai duk a ƙoƙarin da take na ganin ta kauce wannan dokar ta ƙayyade cinikayyar 'yan wasa, wato Financial Fair Play, wato FFP. Wannan doka wacce take kawo Barcelona tasgaro, ana fatan wannan shekarar za ta zo ƙarshe. To amma a yanzu dai Barcelona ta shirya raba gari da Mikayil Faye ta da tura Vitor aro, kamar yadda mashaharar ɗan jaridar nan na ƙasar Italiya, wato Fabrizio Romano, ya rawaito. Za mu zuba ido domin ga yadda kasuwar za ta ci gaba da gudana, wannan kasuwa ta bazara ta 2024 da 2025. Shin kuna so ya tafi ko ba ku so ya tafi? Na gode yan amana, a huta lafiya.